الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد رحمة العالمين وأصحابه الغر الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لك الحمد يا رب على كل نعمة مننت بها ما كنت قط لها أهلا، وما زدت تقصيرا تزيد تفضلا، كأني بالتقصير أستوجب الفضل. الحمد لله, muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu iko na ci gaba da wannan karatu mai albarka na Shehul Islam Ibn Hajar al-Asqalani, wanda yake ya ƙunshi hadisai wanda suke koyar da mu hukunce-hukunce da Allah madaukakin sarki. Muna gode ma Allah madaukakin sarki bisa wannan babban ni'ima. A ci gaba da karatunmu, mun tsaya akan hadisi wanda yake an samo sa daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha wa anna biha amin. Abinda wannan hadisi yake faɗi shine kamar yadda muka gani cewa ta kasance tana wanke maniyyi daga wato me yake da suna rigar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan ma'aiki ya fita masallaci. Idan ya fita masallaci kuma ta ce har tana yin duba zuwa ga wannan gurbi ko in ce alama na wannan maniyyi da ta kankaro shi daga rigar manzon Allah. To a wani lafazin wanda ya zo daga al'imam Muslim shine kamar haka, ta ce: laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fa yusalli fihi. Ta ce haƙiƙa na kasance ina kankaro wato maniyyi farkan kankarowa min thawbi rasulillah daga tufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yusalli fihi, sannan ya fita ya yi sallah a cikin wannan riga ba tare da ya canza ba. Kaga ashe kenan ba laifi ba ne a lokacin da maniyyi ya same ka, ka wato kankare shi, ka yi duk abin da za ka yi na ibada. Hakan kuma yana nuna mana cewa maniyyi ba najasa ba ne. Sannan ya ce wa fi lafzin, a cikin wani lafazi lahu na al-Imam Muslim, laqad kuntu ahukkuhu yabisan bi zufri min sawfi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce haƙiƙa na kasance ahukkuhu, ina wato kankaro shi, yabisan a bushe, bi zufuri da wato ƙumbana, min thawbihi daga tufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Sayyidatuna Aisha take yi. Wannan duka yana gwada mana cewa ashe ba laifi ba ne matanka ta wato kankare maka maniyyi daga riganka, sannan kuma idan ya samu kuma ya bushe, to in an kankare shi an je an yi sallah ba tare da cewa an yayyafa ruwa ko wani abu ba, duka wannan ba laifi ba ne, saboda ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Cewa haƙiƙa abin koyi mai kyau ya tabbata gare ku a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan wanda ya kasance yana ƙaunar Allah yana kuma ƙaunar rabauta a ranar tashin alƙiyama. To wannan duka abubuwa ne wanda ya kamata mu koyi da annabi a cikinsu. Hadisi na gaba a cikin wannan babi hadisi ne wanda aka samo shi wa an Abi Samhi radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuksalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil ghulam, akhrajahu Abu Dawud wan Nasa'i wa sahahu al-Hakim. Yace wannan hadisi ne wanda aka samo sa daga Abu Samh radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuksalu, ana wanke, wato wankewa ne ake yi, min bawlil jariya, a lokacin da yarinya ta yi fitsari maka a jikinka ko wani akan wani abu naka ko akan abin da za ka yi sallah, to shi abin da za ka yi wankewa za ka yi. Wa yurashu min bawlil gulam, shi kuma yaro inda zai yi fitsari to abin da za ka yi shi kuma yayyafa ruwa za ka yi. Wato wannan shi ne akwai bambanci tsakanin fitsarin yarinya mace da kuma wato yaro wanda yake bai balaga, na'am, wanda yake yaro dai bai balaga ba, shi da zai yi fitsari to shi yayyafawa za a yi, saɓanin ita wancan kuma wankewa za a yi. Wa an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi damil haidi yusibu thawba.
Tahuttuhu summa taqrusuhu bil ma'i summa tandahu summa tusalli fihi. Wannan gashi nan hadisi ne wanda yake daga Asma'u bintu Abi Bakr, Asma ‘yar Abi Bakr, ‘yar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anha, take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fi damil hayd, a game da abin da ya shafi hukuncin jinin haila, yusibu sauba, wanda yake samun tufa, da wato jinin haila zai samu rigar a wata me yake da suna wacce take haila, to yaya za ta yi a ƙarshe a lokacin da ta samu tsarki kuma tana so za ta yi ibada? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za ta yi, tahuttuhu, za ta kankare shi ne, summa taqrusuhu bil ma'i, sannan kuma ta cuccuɗe shi da ruwa, wato ta sa ruwa ta ɗan wawwanke shi haka, shine abin da za ta yi. Summa tandahuhu, sannan bayan kuma ta cuccuɗa shi, ta cuccuɗa shi haka, ta mummurje shi, sannan tandahuhu, ta kuma yi masa yayyafi da ruwa, summa tusalli fihi, sannan kuma ta yi sallah a cikin shi. Wannan duka babu damuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Muttafaqun alaihi, hadisi ne wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba kuma, wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qalat Khawlatu ya Rasulullah, fa in lam yazhab ad-damu? Qala yakfiki al-ma'u wa la yadurruki asaruhu. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sanaduhu da'ifun. Hadisi ne wannan wanda aka samo shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce, qalat Khawlatu, Khawlatu ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa in lam yazhab ad-damu, cewa ya Rasulullah, to yaya mutum zai yi idan da jini wato bai tafi ba? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yakfiki al-ma'u, wato ruwa ya ishe ki, wala yadurruki asaruhu, gurbinsa ko alaman wannan jinin duka ba wani damuwa ba ne. Wato wannan wala yadurruki asaruhu, cewa gurbinsa ba zai cutar da ke ba, shi yake nuna maka alaman cewa abin da take nufi da cewa fa in lam yazhab damu, idan jini bai tafi ba, wato tana nufin alaman jinin ne. Amma inda jini bai tafi ba, ai wannan hukuncin shi a bayyane yake akan cewa idan haiba ne za ta bar yin sallah, haka nan azumi kuma ma shi ma ɗin ba za ta yi sa ba. Amma kuma a lokacin da kwanukan ya tafi, idan azumi ne yake a kanta za ta biya, amma kuma ba za ta biya sallah ba. Hakan nan kuma yana da kwanukansa kwana 15 kamar yadda yake a alfiqhul maliki. Idan ya ƙetare wannan kwanuka, to wannan kuma wa zaka irqun hadisun min illati, wannan kuma ya zamto wani cuta ne daga wata jijiya namu wanda yake ya samu asali saboda wata cuta. To wannan duka hukuncin a bayyane yake. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da jini zai same ta, to kawai za ta yi amfani da ruwa ne wajen wanke shi. Sannan idan ta wanke shi, ko da kuwa wannan alaman jinin yana nan, saboda yana da me yake da suna kama waje, wani lokaci idan ya riƙe tufa za ka ga bai cika fita nan da nan ba. To ko da misali wannan alaman bai fita ba, to duk ba wani damuwa ba ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Akhrajahu Tirmidhi wa sanaduhu da'ifun, ya ce sanadin wannan hadisi mai rauni ne. To yanzu kuma za mu shiga babi na gaba, wanda yake wato babi ne na biyar, na huɗu kenan zai kasance, babul wudu, babi wanda zai mana jawabi akan alwala. Shi wato abin da ake ce ma alwala shine, in a lugha ne, ana nufin wato wanke jiki, kaman ka wanke wani me yake da suna duk wani abu na datti da yake a jikinka. To idan kuma aka zo a wajen istilahi na shari'a, to abin da ake nufi da alwala, wato ana nufin wato wani nau'i ne na ibada wanda ya shafi wanke gaɓɓai, wanda kuma ana aikata shi ne kamar yadda aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa. Wannan shine ake cewa alwala, wanda yake kuma alwala baya ingantuwa face sai da wato shi sallah kenan nake nufi, baya ingantuwa dole sai da alwala. Har ma malamai fuqaha'u suna faɗa mana cewa wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun, duk wanda yayi sallah ba tare da alwala ba da gangar, to wannan kafiri ne, wa kuma wal iyazu billah. To yake faɗa mana cewa wannan hadisi ne gashi wanda yake a tafe, hadisi an Abi Huraira radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu'in. Akhrajahu Malik wa Ahmad wa Nasa'i wa sahahu Ibn Khuzaimah wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan.
Yake cewa hadisi ne ga yana wanda aka samu shi ga Abu Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, Allah Ubangiji ya yarda da shi. Yace ya samo wannan hadisi ne an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula ana ashukka ala ummati, bacin wato kar in tsananta wa al'umma na, la'amartu, to wallahi da na umarce su, bisiwaki, da su rinƙa yin aswaki, ma a kulli wudu'in, a duk lokacin da suka zo yin alula. Akhrajahu Malik, al-Imam Malik ya ruwaito, wa Ahmad, da al-Imam Ahmad, wa Nasa'i, da al-Imam Nasa'i, wa Sahu Ibn Huzaima, Ibn Huzaima ya inganta shi, wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan. A hadisi ne ga yanan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake faɗi cewa bacin kar ya tsananta wa al'ummarsa, da ya umarce su da cewa su rinƙa yin aswaki tare da duk lokacin da suka zo za su yi alula. Saboda shi aswakin nan da muke gani yana da asali sosan gaske a cikin wannan addini, kuma sunna ne na annabawa. Ana so kuma mutum ya rinƙa tahalluki da akhlaq na annabawan Allah su radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, alaihi salatu wassalam. To abin da yake faruwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da mu akan cewa baya son duk wani abu wanda zai tsananta wa al'ummarsa. To da ma kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Cewa azizun alayhi ma anittum, duk wani abu wanda zai wahalar da ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son sa. Shi kullun sauƙi yake neman ma al'ummarsa. Shi yasa zaka ji yana cewa ummati hadhihi marhumatun, wannan al'umma na da kuka ganta wato a bar jin kai ne, Allah ya ji kanta. A ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa bacin kar ya tsananta mana, zan sa addini ne dan sauƙi, addini ne na sauƙi. Saboda haka fa aujibu fihi bi rifqin, idan kun tashi zurfafawa to ku zurfafa cikin wannan addini da sauƙi. Babu wanda yake ka tsananta ka ɗaura ma kanka abin da ba ka iya ba. Duk wannan ba tarwa ba ne Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa uklifu uklifu amal fa inna Allah la yarda, cewa ɗaura wa kanku wanda za ku iya, kar ku ɗaura wa kanku abin da ba za ku iya ba. Cewa Allah bakin sarki wato baya ƙosawa, baya gajiya sai har lokacin da kuka gaji. Saboda haka shi komai ana so mutum ya yi duk abin da zai yi, ya yi shi sawwa-sawwa, shi abun ba mai yawa ba kuma shi ba kaɗan ba. Kamar yadda ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa a khairul umuri awsatuha, fiyayyen dukkan wani al'amari shine matsakaicinsa, wanda yake shi ba mai yawa ba kuma shi ba kaɗan ba. Shi yasa ma wato al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka zamto fiyayyen al'ummatai, domin kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa masa a cikin Alƙur'ani, mu ma kuma ya faɗa mana cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Cewa hakan nan Allah Ubangiji ya sanya su amma mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa amaru ummati tuna sab'una qalla ma yujawiz, cewa wato rayuwar al'umma na gabaki ɗaya in ma dai 60 ne wa in ma 70, kaɗan ne daga ciki zaka ga suna ƙetare irin wannan shekarun. Amma kuma duka a cikin ƙanƙanin wannan shekarun Allah ya mana albarkan da ba mu taɓa tsammani ba. Shi yasa kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa a man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim Allahumma shquq alaihi, cewa ya Ubangiji, duk wanda ya jibanci wani abu na al'amarin al'umma na ya zamto shugaban su sannan yake tsananta musu, ya Ubangiji Allah ka tsananta masa. A ƙarƙashin wannan ne muke jan hankalin shugabanni akan cewa su ji tsoron Allah, su sani cewa waɗannan mutane ne Allah ya ba su kiwon su ba dabbobi ba, kuma Allah Ubangiji zai tambaye su akan wannan abu da suke yi na cewa ba sa samar da maslaha na wato mutanen da Allah Ubangiji ya ɗaura su su kiwata su. Wannan abu ba zai kai mu ya zuwa ga wato me yake da suna ya yi da dama ido ba. Mun Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana.
Domin kuwa idan kana kallon al'amarin za ka fahimci cewa akwai babban matsala, duba da yanayin yanda suke yin abubuwa wanda yake ba shi daga cikin tausayi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yarhamu la yurhamu, cewa dukkan wani wanda baya jin ƙan mutane da bayin Allah, to Allah shi ma ɗin ba zai ji ƙansa ba. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa mana irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, cewa ku ji ƙan wanda suke ƙasa da ku, Allah ubangijin da ya fi ku shi ma ɗin zai wato ji ƙanku. To duka wannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane mu tsaya mu fahimce shi yanda ya kamata. To sannan kuma har wa yau hadisi ne na gaba wanda mu ya zo da an Humrana anna Usmana radiyallahu anhu da'a bi wudu'in faghasala kaffayhi thalatha marratin thumma tamadmada wastanshaka wastansara thumma ghasala wajhahu thalatha marratin thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaq ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا متفق عليه. Cewa hadisi ne wanda aka samo shi daga Humran, ya ce anna Usman, cewa Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, da bi wudu'in, ya yi kira cewa a kawo masa ruwan alwala. Wato abin da yake faruwa a nan wajen a lugha shine idan aka ce maka alwudu'u ana nufin wato aikin alwalan, yin alwala. Alwudu'u kuma ruwan da za a yi alwalan da shi, ko kuma abin da za a zuba ruwan alwalan a cikinsa. To shi ne yake cewa Sayyidina Usmanu ya yi kira cewa a zo masa da ruwan alwala. Mene zai yi? Zai gwada wa mutane yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake alwala saboda su ma ɗin su koya. Faghasala kaffaihi, da aka zo da wannan ruwan alwala sai Sayyidina Usmanu ya wanke hannunsa sau biyu, salasa marratin, sau uku. Na'am, ya wanke hannunsa guda biyu sau uku, summa tamadmada, sannan kuma ya kuskura baki, wastanshaqa, ya shashshaƙa ruwan, wastansara, sannan kuma ya fyaffyace. Summa gasala wajahu, sannan ya wanke fuskansa, salasa marratin, sau uku, summa gasala yadahu yumna, sannan bayan ya wanke fuskansa sau uku sannan kuma ya wanke hannunsa na dama, ilal mirfaq, har ya zuwa ga mirfaqi, gwiwan hannu kenan, salasa marratin, shi ma ɗin sau uku. Summa yusra, sannan kuma ya wanke hannun hagu, mithla zalika, shi ma sau uku. Summa masaha bi ra'si, sannan ya shafi kansa. Summa gasala rijlahu yumna, sannan kuma ya wanke kafansa na dama, ilal ka'abaini, har ya zuwa ga idon sahunsa, salasa marratin, shi ma ɗin sau uku. Summa yusra, sannan ya wanke wato ƙafa ta hagu, mithla zalika, shi ma ɗin sau uku. Summa qala, sannan ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a nahwa wudu'i hadha, cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi alola irin wannan alolan da kuka ga na muku. To wannan shine wato yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake alola, kuma kamar yadda ake koyar da mu a fiqhu cewa haka ake yin alola, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar. To shi wannan alola ɗin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi game da falalansa, cewa yana ce ma sahabbansa, wai yanzu ya kuke gani da za a ce mutum yana da ƙorama a bakin gidansa, a duk lokacin da ya fito, yakan fito a yini sau biyar, duk lokacin da ya fito kuma yakan wanke jikinsa, ya wanke jikinsa. Kuna ganin cewa in zai yi haka sau biyar a rana akwai dattin da zai saura a jikinsa? Suka ce a'a ya Rasulallah. Sai yake cewa to misalin ɗayan ku kenan duk lokacin da zai tafi sallah zai yi alola. Ya ce to a lokacin da ya yi alolan nan in ya wanke gaɓoɓinsa, ya ce to duka wani zunubi, zunubin da ka gani da ido ya tafi, wanda ka shaƙa da hanci a lokacin da kake shashshaƙan hanci ya tafi, wanda ka faɗi da baki lokacin da kake kuskure baki ya tafi, wanda ka inda ƙafa ne ka tattaka ka je wani waje wanda bai kamata ba in kai alola ya tafi. Hakan nan kuma idan ka wanke hannunka in abu ne ka taɓa wanda yake ba daidai ba, shi ma ɗin duka wannan ya tafi. To duka wannan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne wanda Allah ya keɓance su da irin wannan falala. Na'am, to shi ne wato a cikin shi alola akwai abubuwa wanda malamai suke da nazarat, suke da wato ra'ayoyi a kai, kamar abin da ya shafi wanke hannu wannan, kamar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah, shi a lokacin da ya zo yin alola to yakan wanke hannunsa har ta kai ya zuwa ga wajen kafaɗansa. To wannan ijtihadi ne irin nasa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa inna ummati yub'athuna gurran muhajjalina min athari alwudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Cewa lallai al'umma na ana tashin su waɗansu irin mutane farfaru, Muhajjalin, masu tsawon sofa ne. Yace min atharil wudu, saboda wato alamu na alula. Yace fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu, duk wanda ya sami iko ya wato tsawaita sofanansa to ya aikata, ya tsawaita fecen shi to ya aikata. Saboda ina gane al'umma na a ranar tashin alkiyama da gurabun alula. Shi yasa yake faɗin cewa a ranar tashin alkiyama akwai waɗansu mutane wanda zan kore su daga wajen tafkina. Zan kore su daga wajen tafkina. Sai sahabbai suke cewa, ya Rasulullahi, to zaka gane mu ne? Sai yake cewa, ƙwarai kuwa zan gane ku. Dalili kuwa al'umma na suna da wani alama na alula wanda yake da shi ake gane su, hannunsu zai rinka haske a ranar tashin alkiyama. To wannan duka mun same shi ne alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan har wa yau hadisi na gaba hadisi ne wanda yake an Aliyin, an samo sa daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam qala wa masaha bi ra'sihi wahidatan, akhrajahu Abu Dawud wa akhrajahu Tirmidhi wa Nasa'i bi isnadin sahih, bal qala Tirmidhi innahu asahhu shay'in fil bab. Cewa hadisi ne daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu fi sifati wudu'in nabi, a cikin sufanta, a cikin sufan alulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa ɗaya wa kansa a lokacin da wato yake alula. Kaga wato shi dawowa zuwa ga inda aka fara shi kuma wannan ana ce da shi wato sunna. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikata abin da yake aikatawa na alula. Sannan kuma shi al-Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi shi ne mafi ingancin dukkan hadisai wanda suke a cikin wannan babi na ba. Sannan kuma Abdullahi ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhu ma fi sifati al-wudu'i qala wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi ra'sihi fa aqbala bi yadayhi wa adbar, muttafaqun alayhi. Wa fi lafzin lahumma bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta zahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Cewa wato a wani lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masaha bi ra'sihi, ya shafa kansa ne, fa aqbala bi yadayhi, sannan kuma ya fuskanto wato da hannayensa guda biyu, wa adbara, sannan kuma ya baya da su, kamar yadda muka faɗi cewa a tafi da shi haka, sannan kuma daga baya a faro sa. Sannan shi a wannan lafazi na wannan hadisi yana faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aqbala bi yadayhi, wato daga bayan kai ne ya abun nan ya kawo sa, sannan wa adbara, sannan kuma ya baya. Wa fi lafzin lahuma, a wani kuma lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bada'a, ya fara ne bi muqaddami ra'sihi, da magabacin kansa, hatta zahaba bihima, har ya wato tafi da su, ila qafahu, ya zuwa ga ƙeyansa. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fara alulan ne kamar yanzu ka ɗibo ruwa sai ka fara daga haka, bayan ka shafo ruwa daga nan magabacin kanka ka tafi da shi har ya zuwa ga nan. Bayan an tafi da shi zuwa ga nan, sannan kuma sai a dawo da shi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shine ya ce summa raddahuma ila al-makan allazi bada'a minhu, sannan ya mayar da shi ya zuwa ga wato bigirin da ya fara daga gare shi. Hadisi na gaba hadisi ne wanda yake aka samo sa عن ابن عمر رضي الله عنهما في صفة الوضوء قال مسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه وأدخل إصبعيه السبابتين في أذنيه ومسح بإبهاميه ظاهر أذنيه، أخرجه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة. Hadisi ne ga nan daga Abdullahi Ibn Umar, dan sayyidina, na'am, Abdullahi ibn Amr, ba Umar ba wannan, Abdullahi dan Amru radiyallahu anhuma, Allah Ubangiji ya yarda da su, fi sifatil wudu'i, a cikin sifan alwala. Qala, ya ce masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa ne. Bayan ya shafi kansa, wa adkhala isba'aihi sabbabatayn, ce sabbahatayn, sannan kuma wato sai ya shigar da yatsunsa guda biyu fi uznayhi, a cikin wato kunninsa guda biyu, wa masaha bi ibhamai zahira uznayhi, sannan ya amfani da wannan manyan yatsun, su ake ce ma ibhamai, wato wannan manyan yatsun sai ya yi amfani da shi nan ta bayan kunninsa ya shafo su haka. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan kuma haka ake so kowa ya yi a cikin wato ibadarsa ta, saboda Allah subhanahu wataala yana ce mana wa in tuti'uhu tahtadu.
Idan kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku shirya. Wannan hadisi ga yanan, Abu Dawud ne ya fitar da shi da Imam Nasa'i, kuma Ibn Khuzaimah ya inganta sa. Hadisi na gaba hadisi ne wanda yake ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmi, ya ce idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, falyastanfir thalasan, abinda zai yi shine ya face wato hancinsa sau uku, fa inna shaytana, domin lallai shaiɗan, ya bitu, yana kwana, ala khayshunihi, a bisa zozon hancinsa. Wato wannan sunna ne wanda yake ban cika ganin wasu daga cikin ƴan uwa suna yin sa ba, wanda kuma ya kamata a yi sa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da mutum ya tashi daga bacci, kamar yadda za mu ji a hadisi na gaba, to ya wanke hannunsa. Ya wanke hannunsa saboda bai san a ina wannan hannun nasa ya kwana ba. Saboda haka ana so ya wanke sa tun kafin ma ya shigar da hannun nasa a cikin ruwa. Sannan kuma bayan ya wanke su, sannan kuma ana so ya fyace wannan hancinsa sau uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce domin shaiɗan yana kwana a cikin ƙarshen wannan ramin hancin, kuma wannan al'amari gaibi, kuma shi shaiɗan iska ne, ko kuma a ce aljani ne da sauransu, ido baya ganin shi, kuma Allah ne maɗaukakin sarki shine ya san haƙiƙanin yanayin halittansa. Na'am, sannan hadisi na gaba shine wa anhu, ya ce hadisin da aka samo daga Abu Huraira cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilaha thalathan fa innahu la yadri ayna batat yaduhu, muttafaqun alaihi, wa hadha lafzu Muslim. Cewa wannan lafazi ne na al-Imam Muslim, yake cewa manzon Allah ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, ya ce fala yaghmis yadahu fil ina'i, ya ce kar ya saki ya tsoma hannunsa a cikin ƙwaryar ruwa, musamman idan ya zo yin alwala, hatta yaghsilaha, sharaɗin shine har sai ya wanke wannan hannun nasa salatan sau uku, fa innahu, ya ce dalili kuwa shine la yadri, bai sani ba, aina batat yaduhu, a ina hannunsa ta kwana. Wataƙila hannun nasa ɓera ko wani abu mai kama da haka ya tattaɓi hannun, wanda yake idan ya saka wannan hannun a cikin ruwan to abin zai zamto cuta ya zuwa gare sa. Saboda tsaban tausayi da rahama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka shine wato abin da ya shafi lafiyar mu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari yana wa'aztar da mu, yana nusantar da mu akan cewa mu gyara, wannan abun zai amfane mu, ba ma wai akan abin da ya shafi addini kaɗai ba wanda zai amfane mu. To shine manzon Allah yake cewa shine mutum kar da ya yarda idan ya tashi bacci dole sai ya wanke hannunsa sau uku. Bayan ya wanke hannun sau uku, sannan kuma ana so ya feffece hancinsa shi ma ɗin sau uku, saboda shaiɗan yana kwana wajen domin ya bai san da wato hannun ya da suna ya. Sannan kuma to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa a duk lokacin da ɗan adam ya kwanta bacci, to shaiɗan yakan yi waɗansu ƙulli guda uku. Ƙullin nan guda uku yanda za ka yi ka kwance su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana buɗe ido, a lokacin da ka buɗe ido to ka kwance ƙulli guda ɗaya. Ƙulli na biyu shine wato bayan ka tashi ka buɗe idon nan to ka yi alwala. To da ka yi alwala wannan ƙullin nasa guda biyu ya riga ya tashi ya kau. To bayan ka yi alwala sai ka tashi kuma ka yi sallah. A lokacin da ka tashi ka yi sallah, to shi kuma wannan sallar da ka yi, shi kuma wato wannan ƙulli guda uku gabaki ɗaya ya lalace kenan. To duk lokacin da ɗan adam ya kwanta bacci, to shaiɗan shi ne zai yi masa wannan ƙulli guda uku, zai rinƙa ce maka ai daren da kwai tsawo da sauransu, har sai ka wayi gari a ƙarshe dai ka buɗe ido ka ga kawai rana ta riga ta fito, kuma duk alhairi da ganima da bayin Allah suke samu a cikin wannan bacci a cikin wannan dare gabaki ɗaya kai baka samu ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tashi ko da nafila raka'a biyu ne a dare, to ba za a rubuta shi daga cikin rafkanannun bayin Allah ba. Ana so wato kar ka yi bacci a dukkan dare gabaki ɗaya. Dole dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗa mana a wato daga wajen Allah akan cewa wannan dare Allah ya sanya ta ne saboda mu, saboda mu rinƙa yin bacci mu huta, saboda an nemi abinci da rana waje annan nahara ma'asha. Lokaci ne na neman abinci, an gama An gaji. To kuma Allah Na abin da Allah ke saka wa bayi da shi. Da mai aiki Allah subhanahu wa ta'ala ya sa nadaman da mu za ba mai yawa ba ne. Allah ya aiki idan Allah subhanahu wa ta'ala ya da sannan mutum zai yi wannan hadisi ga yanan lafazi ne na al-Imam Muslim, amma kuma al-Imam Bukhari shi ma din ya ruwaito. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗi dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya mana albarka a cikin dukkan harakatunmu da sakanatunmu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana.